To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika wannan shiri ne da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, malaman addini, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, kamar kullum wanda na saba jara gama shirin. To yau a cikin shirin za mu kalli manyan batutuwa ne da suka faru, watakila da suke ci gaba da jan hankalin a al'ummar Najeriya, musamman ma a wato harkar siyasa da kuma tsaro da ma ambaliyar ruwa da kuma tallafi da gwamnatoci ke badawa da ma ɗaiɗaikun mutane don tsamo al'umma daga halin da suke ciki. Domin duba akan wannan maudu'i mun gayyaci a masanin siyasa kuma ɗan siyasan ma kansa, Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya saba shigowa gidan nan yanda yake tofa albarkacin bakinsa, yake kuma sharhi da fashin baki akan al'amuran siyasa da sauransu. To Alhaji Atiku Abubakar Isa, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu da rana.
To madalla.
Sannu sannu.
To a gurguje mu shiga cikin maudu'in kawai kai tsaye, saboda muna da batutuwa da yawa da za mu kalla a cikin shirin, amma mu fara da batun ƙarin farashin man fetur da aka yi, wanda cikin bazato da mun san gwamnatocin baya, ka haɗa ma hadda na sojoji, idan za su yi ƙarin kuɗin mai suna ɗarɗar, suna tsoron yaya 'yan Najeriya za su karɓi wannan ƙari. Amma a yau kusan za a wayi gari kawai sai ka ji cewa an ƙara kuma babu yadda za a yi.
Eh, dalili abin da ya sa shugabannin yanzu ba su jin tsoro, duk abin da suke so su yi shine sun san talakawa da mabiya daga cikin waɗanda Allah ya yi musu daraja a nan duniya, sarakuna, malamai da manyan 'yan siyasa, ba su da alkibla. Daga an kira su an ba su wani abu, za su sadda mutanensu. Shi yasa ba su jin tsoro. Za ka gan cewa lokacin da ake so a yi zanga-zangan, ba wai cewa dan zanga-zangan ne suke gani cewa dan bai da kyau ba fa, saboda an ba su wani abu, sai ka gan malamai da dattawa suna fitowa cewa kar a yi zanga-zanga. A to kar a yi zanga-zanga, to me za a yi? Ai ba ku gaya matasa abin da za a yi ba. Saboda me? An ba su wani abu. Mutane ne suka lallashe yanzu, sai ya zama cewa duk abin da kake so ka yi, kai ko girmamawa ma ba a girmama mutum saboda shekarunsa da iliminsa, sai dai nawa kake da shi, ko da barawo ne kai. Shi yasa mu da muke gani ba haka ya kamata ba, sai a dinga ga kamar mutum yana da taurin kai. Dan ni da yayan da na haifa haka nake ba su tarbiya, ba su a girmama mutum saboda yana da kuɗi. A'a, daraja shekaru, ilimi da yin abin da ya kamata, wannan ne. Amma
Dama haka aka so babba ya kasance.
Na'am, amma yanzu ana girmama mutane ne idan mutum ya yi sata, shi ya sa ma sai a bashi sarauta ma. Na sha maimaitawa irin wannan sarauta da national honors ɗin nan, irin mu ba za mu taba karɓa ba, saboda me? Abu ne da ake ba mutanen banza. To yanda ake a kasan, shi yasa shugabannin ba su jin tsoro.
Wannan ra'ayin ku ɗaya da Ahmed Isa kenan na Brekete Family, wanda ko shekaran jiya ya sake maimaita cewa baya karɓan award saboda ana haɗawa da waɗanda ba su cancanta ba. Amma wannan dalili ne na kaki karɓa?
Ni ma ba zan karɓa. Gani ɗin nan, na fi ƙarfi kowane award daga CFR zuwa kasa, na fi ƙarfin shi. Award da zan yi tunani shine GCON ko GCFR. Kasan wannan kuma shugaban kasa ne da mataimakin shugaban kasa ke baya. Wannan da zan yi tunani in zan karɓa. Sarauta kuwa kowanne, to mutane banza ke ba. Daga shi na wanda aka ba GCON, na san shi, Wata yarinya yar shekara 12 mata ciki, ya mata ciki kuma ya kiyaye ya ɗauki nauyin.
Kamar mukamin gwamna kenan fa ko?
Eh, ya fi ƙarfin wannan. Yawancin gwamnoni ba a ba su.
Kakakin Kakakin majalisa Ko shugaban majalisar dattawa.
ba a ba su na CON yawanci ake ba su. Eh, CON CFR. Eh, GCON aka ba shi.
Oh, GCON.
GCON ciki yawa wata yarinya yar shekara goma sha biyu.
A nan Najeriya?
Na faɗi ganin ma kai za ka sani, daga na ɗan faɗo na abu kowa masu sauraro za su sani.
To gaskiya kada ba sai an faɗa.
Ba sai an faɗa ba. To shi yasa an ba irin wannan mutumin banza, tsohon banza, a ba Atiku kuma wannan an zage ni ne. Idan an kiran da irin wannan honorary da wannan award na don banza ne ai. Kai ko PhD ma aikin banza ne ma, ko PhD ma na gama ban sa sunana. Shi yasa ba na ga mutane na karatun ma ai. Ko PhD ba
In ka gama ba za ka sa ba, ko a yanzu dai ba ka sawa?
Kai, ba zan taɓa sa ba. Kai, ni fa ba ma sa komai a sunana. In ka tambaye me sunana, Atiku ne, Atiku Abubakar Isa. Ba a samun honorable, ba a samun malam, Atiku dai kawai. Saboda mutanen banza ma ana sa musu wayannan. So dan ka in ware kai na cewa ni ba mutum ba. Honorary award na national honors da za a bar kawai wannan Disamba mai zuwa da nan yanzu za a bar, mutanen banza ake ba. Ni idan an baka wannan zan fara zargi ka sha kai mutumin banza ne a yanzu.
To amma akwai waɗanda suka cancanta.
Yadda haka dama ake yi, sai a sa 'yan kaɗan daga cikin wanda suka cancanta ɗin nan, kamar mutane ga cikin in za a ba mutane 500, wanda suka cancanta kamar guda 10 ko 15, wanda in ka gan su ma ka san sun fika, sai a sa su. Su kuma ba su da wayo, sai ka je su je su karɓa. Ahmed Isa, Allah ya mai Brekete Family, Allah ya mishi albarka, mutum ne da yake da ƙwaƙwalwa mai kyau, da yake da tunani. Duk wanda yake da tunani mai kyau zai yarda da magana na da nake da, amma wanda yake ya riga ya gama lallashewa zai ga cewa na akan me sai wani ya yi wannan a honor, wannan ba honor ba ne. Ni zan ba wannan honorary award ɗin nan in ba shi muhimmanci ma.
Tunda mun zo wannan gaba, kafin mu ci gaba bari mu kalli waɗansu bidiyoyi da kayi trending kwanan nan a musamman kafofin sada zumunta na social media, TikTok da Facebook, inda ake ganin kana da tsatsauran ra'ayi wanda kake iya cin mutuncin hatta shugaban ƙasa Bola Tinubu da jagoran Kwankwasiya, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kamar za a ce kayi nadama akan irin waɗannan kalaman, kuma wasu sun yi tunanin kila yanzu aka yi su, alhalin tun kafin zaɓe ne.
Abin da nake so ka gane shine, ni daga cikin abin da nake roƙon Allah, har ina roƙon Allah, ya Allah, in ka kaddara cewa ni mai arziki ne a nan duniya, ka ajiye mu wannan arzikin lokacin da zan mutu da kuma koko a lahira.
A baka bukatan sa.
Ta me zan yi da shi? Iya abinci da abin da zan rufa asiri na ne. Wannan ni mutanen banza nake kallo wannan masu yawo da mota. Da zo nake zuwa, muna magana da kai na Kaduna, nake zuwa na ga Uba Sani yana koma wajen jifa-jifai guda 10, sama da 10 ne na ƙirga, dan ina tunanin shi ɗin ne sai na A na gan wannan mutumin banza ne.
ga hanyar ba ta da kyau ne. Eh, ma'ana
Ni ba na shi mutuncin mutane. Mutumin banza, ka ce mutumin banza ba ka ce mutunci ba ne. In ba mutumin banza ba, kai kana gwamna a gurin da ake satan mutane, kai ka hau jifa-jife inda mutane ba su iya cin abinci. Kwanan nan na dawo gida a firgishe, ina jin yunwa, na gama tare ta bani abinci, sai ta ce a gaskiya ba abinci. Na ce me dalili? Wai tana ta saura wata mata take waya a waje, take jin ta cewa ta ce dan uwanta yake mata magana cewa ita ta tura mishi 1,000. Sai ta ce ita tun da safe bata ma karya ba, lokacin bayan sallar magariba ne. Ita kuwa tana zaune a cikin gida, ta ji su, sai ta ɗauki abinci na ta juye ta ba wannan matan. Sai ta ce abin da na ce to wannan kin daidai.
Yawa, ka ce ta yi daidai.
Kin daidai, tunda ni a to ni zan iya kuma restaurant ci abinci ai. Ka san haka nake. Sai na ce kin daidai, Allah saka miki da alkhairi. To a Kaduna fa kenan inda ake irin wannan a saci mutane a daji.
To amma dole shugaba ne, kuma in aka ɗauke shi akan hanyar nan me zai faru?
Ba gara a ɗauki Uba Sani ba da kan mutane da rayuwar nashi ya fi na sauran mutane.
Eh, bai fi ba, amma
abin da ya kamata yi, wannan mutanen banza ne. Ba na ci mutunci mutane. Mutanen banza ne. Bari ga kai ka saurare ni, ka saurare ni da zaka soke mutanen banza. Kai aka ce ka kare rayukan mutane, kake kare rayuwar naka kada kake ka damu da ita. Mutumin banza kake. Malam, ba zan yi mutane da kake magana game da shugaban ƙasa. Kai ka san cewa ni na san cewa shugaban kasa in ya ce a daddaure ni yanzu yau a kashe ni, ba abin da zai faru. A kashe ni ma ba abin da zai faru. Amma me yasa muke yi? Muna sa rai ne Allah ya gafarta mu daga wannan maganganun da muke yi ɗin nan. Allah ya ce cikin suratul Zukhruf, Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Duk abubuwan da muke faɗa ɗin nan, ba wai cewa a cikin Suratul Mujadala, sura mai namba 58, aya mai namba 6, Allah yake cewa yawma yab'athuhum Allahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu nasullaha ahsahu Allah. Shi Allah ya kiyaye duk abubuwan da suka yi. Wannan su kuwa mutane sun manta gaba da wannan abubuwan da muke yi ɗin nan yanzu aka tada mu ranar tashi kiyama sai mu manta. Amma ba wai Allah yana nan a rubuce kawai ba, ko mala'iku su rubuta, Allah ya fi su sani.
Gaskiya ne, ba abin da zai ɓace.
Allah ya ce cikin Suratul Qamar, sura mai namba 54, Allah aya mai namba 52, Allah ya ce wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Gabaki da yana nan a cikin a rubuce, ba wai Allah ya fi kowa sani kawai ba fa, yana nan a rubuce kuma bidiyon yana nan da nuna maka ne.
Gaskiya ne.
To shi yasa kuma a cikin musulunci kar ka dinga gan abin da yake lalata ma mutane tunani shine wannan malamai na abinci ɗin nan wanda suka sadda rayuwa lahiran su saboda dan ƙaramin abin duniya ɗin nan, su ake gani sai a dinga gan cewa maganganu da muke shine muna sauri ko kuwa muna cin mutunci su ba su
Amma wasu na ganin kamar baka da hujjan waɗansu maganganu da kake faɗa.
Wanne kenan in ban da hujja? Wanne? Ba sai bari ma a haka yanzu zan so duk wanda yake so ya tambaye ni wani abu ya tambaye ni akan TikTok ko a Facebook, ya follow dina. In aka duba @AtikuIsa1 za a follow ni. Kowane tambaya zan ba da amsa insha Allah, @AtikuIsa1, da kuma a Facebook ne na dama Atiku Abubakar Isa Media.
Akwai da yawa da bidiyon nan da
A follow duk wanda dukkan abin da ayi mun, duk wanda yake gan cewa wani abin da na faɗa yana da ja, dan idan ka nuna mun wannan baya nuna cewa ba zan yi kurakure ba. Idan na gane cewa kuskure ne, zan dawo in ce ni ranar kaza na yi magana kaza, na yi kuskure, kuma abin da na faɗa ba, ko in ce abin in na tabbata cewa ba daidai ba ne, sai ce ba daidai ba ne.
Ka dawo ka yadda, eh.
Wannan kuwa kafin in yi magana sai na yi bincike sosai kafin in zo yi magana, don ni fa ba tsoro wannan daure na duniya nake yi ba fa. Daure wanda ake an ɗora ka ba wanda ya isa ya taimake ka shine nake jin tsoro. Wannan na aikin banza aka ɗora ka yanzu aka ta bugun ka, in ka suma baka sani ba, ka mutu ko ba sa son ka ma dole su fitar da kai, ko dan kar kai musu wari ma dole wannan. So wannan waye yake da wani ƙarfi a duniya da zai iya daure ne? Tun nan kai ɗaure ma dole ka sake mutum ya mutu.
Mutuwa dai ƙarshen.
In shi kenan. To ma can ba a mutuwa ai.
Ba a mutuwa.
Inda mu muke jin tsoro kenan. Kuma barin ga maka abin da nake so yawanci masu kallon su sani, wannan shugabannin da kuke na musulmai ɗin nan, yawancin su ba musulmai ba ne, duk mushrikai ne yawancin su. Bayan haka kuma yawancin su ma a sallan ma dama ba dan su yarda da Allah ba ne, ba su yarda da lahira ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba irin wannan bala'in yunwa da ake, duk wanda ka gan cewa ya ba miliyan 500 baya kuma ba wani taimakon da yake kariya yake, bai yarda da tashin kiyama sosai da gaske ba. Irin wannan yunwa.
To amma an halas ne mutum ya tara dukiya?
A ba halas ba ne.
A addini.
In ka karanta cikin Suratul Tauba, sura mai namba 9, idan halal ne Allah ba zai yi wa mutanen da suke tara dukiya da ba su ciyarwa ba ya musu azaba ba? Ba zai musu azaba ba, halal ba ne. Ha, abin da nake son tabbatar da cewa kamar Dangote, ba wayannan barayin gwamnati da za su ke sata ba, kamar irin su Ahmed Idris, wannan sau Accountant General da yayi sata a Accountant General office ne, bayan yayi sata aka bai sarauta a Kano, ba irin wannan nake magana ba, da sauran barayi ɗin nan, mutane mashi amana kamar irin Dangote da sauran da BUA da suka nemi dukiyarsu da suke tunda abin da muka sani Kasuwanci suka yi, da sauran mutanen da suka yi kasuwanci, in ka tara ma irin wannan maza Allah yana yi maka azaba.
Ba su ba, to su wanda suka samu ta hanyar kasuwanci.
Ba wayannan kuwa ba ai wayannan kai.
Su ba ma maganar su.
Ba a maganar su. Wannan za su bugu kuwa tun wajen mutuwa za su bugu sosai. Ni tausayin su yake ji.
Alhaji Atiku, bari mu je ga zaɓen Edo ɗin nan wanda har kawo yanzu yana ci gaba da tada kura. Ka yi tunanin dama jam'iyyar APC za ta iya cin wannan zaɓe duk da jihar nan ta jam'iyyar PDP ce?
Ai daga cikin dalilan da yake dama in a strategy ne da nake gan cewa a APC dama za su iya cin zaɓe shine shi gwamnan Obaseki ya yi fada da mutane da yawa.
Yawa gaskiya.
Ya yi fada da deputy din shi, kuma deputy din shi tare muka yi NANS, National Association of Nigerian Students, kuma na san he is rugged, irin wanda bayi da kasan wannan abin da ya koya mana shi ba za ka dinga jin tsoro ba, da kuma abubuwa za ka yi da ƙarfi ne.
Ba zai iya
To irin wanda yake yana iya wannan abubuwan, da wuya a kada shi a zaɓe. Kuma gashi ya dan samu wani abu, kuma an san shi ya kafa yara ka zo.
Maimako ka lallaba shi, ka san da za ka yi ka riƙe shi, sai har kai impeachment din shi. To irin wannan strategy ne shi ne bai da shi, amma ba dan cewa saboda lack of strategy din shi yana cikin dalilan da ya sa. Amma ni ban bi zaɓe ba, ba zan ce an yi kaza ko ba a yi kaza. Amma dama can ina ta gan cewa hanya mutum da zai iya kai labari, saboda zaɓe yana buƙatar mutane da wanda suka san iya, musamman zabuka irin namu na kasan nan da yake an daura mutane akan jahilci da rashin sani ya kamata. Mutane ana iya yaudaran su da ko da addini ko da kuɗi, irin wa'annan, saboda an ki a kartar da su addini da gaske, sai ka kai saboda haka za a iya yaudaran su. So kuma an sa mutane cikin artificial talauci.
Talauci.
Wanda yake za a iya canza
Wato kirkiran talauci aka yi.
Talauci da ganga suka yi ai ba wai dan cewa akwai wani a wannan da ganga suke. Kuma na san dalilin. Dalilin shine dama domin ya zama cewa mutane su firgita, ya zama cewa ana iya juya su yadda yake. Sai ɗan kaɗan ne su ne da za su saya ko da ba su samu abun da suke nema ba.
Shi Gwamna Obaseki, baya ga fada da mataimakinsa din, har da tsohon ubangidansa Adam Oshiomhole. ya yi fada Wike, har da sarki Oba
Oshiomhole a har da sarkin ma Oba Benin ma ake cewa, amma wannan karanta ne ban da wani hujja.
Eh, a da gaske yana faɗa da sarkin ma.
Irin wannan abubuwan yana zai gashi nan abin da ya zo ya faru. So da yake zaɓen na kasan ba da gaske ana yin zaɓe wanda yake da tsafta ba ne. Kana buƙatar mutane da za su taya ka idan an zaɓe ka, a tabbatar cewa an kai inda INEC din su kai. Dan su INEC dama yawanci idan wanda yake da kuɗi zai iya sayi kowa, shi har Professor Mahmud ɗin nan shi yasa ai do ya da wannan.
Wannan ai zargi ne.
Eh, zargin na, amma muna gani ai kowa zaka iya siye kusan gaba kai. Barin gya maka, a kasan yanzu fa kusan yan kaɗan ne fa wanda ba za a iya saye su da kuɗi ba.
Yan kaɗan ne.
Yan kaɗan ne ai. Kai, an kama bani shinkafa ta in je in raba ma liman, ya ce in kawo mishi da daddare a gida, abin da aka ce a ba mu. So wannan yan kaɗan ne, karka kawo wani magana fa shi. To da yake ban kai ba, ya ce ni dan iska shi da ke da na koma ana ta wanda lokaci, sai na gyawa ta da cewa to ni gafa da ina so rufa mai asiri, sai ce gafa abin da ya faru. Ni yanzu yana nuna mutane cewa ni dan iska ne, da ba na ji magana. Abun ya ce in kai mai a gida kar kowa ya sani.
Amma ka kawo ne don ya san yadda zai raba ko?
Da ba na sani in ka kawo mai da ba wanda zai sani. In kawo da daddare, in aka kawo da daddare din sai ya riƙe. Kaga cewa wasu masu kiran sallah da na'iban su ba za su samu ba, sai zama shi kaɗai. Sai na kwana shi, a'a, ni ba yin wannan da ne. Sai na kai da safe bayan sallah asuba, ko na tabbata kowa yana waje, sai na kawo, kuma yake magana da ni. To irin wannan, so irin wannan kasan da za a iya saya kusan kowa, to dole kana buƙatar mutane da za su saya maka idan za a yi zaɓe. A yanda nake, ka san gwamnati ma su ma haka suke so su, shi yasa duk wannan rashin zaman lafiya ɗin nan, maganan gaskiya, duk na ta sauraron ka kana wani yana ta maganganu cewa wani GOC, wani gimi na gidan banza, ba wani wani GOC. Gwamnati ce take tabbatar da cewa a ci gaba da irin wannan rashin zaman lafiya ɗin nan.
To Har da na yan bindiga da
Ya wannan gwamnati ce. Duk gaba kiya gwamnati ce take yi, duk sun sani, duk ba mutanen banza ba ne, ba su yarda da lahira ba.
An yi dai wannan zargi lokacin tsohon shugaba Jonathan cewa shi ne ma yake taimakon Boko Haram, amma daga baya an fahimci cewa ba gaskiya ba ne. Waɗannan Boko Haram ɗin mutanen Najeriya ne, an san suwaye, ko su yan bindigan ma yanzu su Bello Turji an san su, an san iyayensu.
Bari gaya maka yanzu za ka san shi gwamnati ce take yi, duk su suke yi. Idan na faɗi wata magana a nan yanzu, tun kafin fitar gidda na sai an kama ne. Kai ma da kake so.
Eh, ni din ma za a iya kama.
Kai ma ba za ka Ba zan faɗe ta ba.
To, amma ba za ka faɗe ta ba.
To dan da saboda kai ne da kuma tausaya wasu wani ta kai na ni na ruwana a mutanen da ake kacewa sun ni na fi su ne. To ya aka yi za a san cewa a nan nake? Shi Bello Turji ba har TikTok ko bai yake bi, in kana so ka follow duk inda kake yanzu an sani, amma ba za na ba sai wanda yake bin ka'ida da doka da oda shine da ya magana, sai wasu wani iska su ce wai ya mu za ana invite ka. Wannan mutanen banza ba za ku invite ba, mutanen banza sai da ku da kai ma kai ai wawaye ɗan iska dan ku samu dama a gwamnati, duk su suke goya musu baya. Amma ba haka ba, ta yaya ci
Tunda shugabanni ne, ya kamata dai a kira su da shugabannin, ko da ba za a ce masu adalci ne sosai ba.
Suwa?
Su shugabannin.
A wannan ba wai wannan kaman shaidanu sata kawai suke ta yi.
Saboda satan ne fa suke goyi baya su Turji da sauran. Kwanan nan aka ce Minister of State for Defense shi yake sponsoring bandit.
Eh, ai zargi ne
To wannan zargin bai kai har shugaban kasa ya dakatar da shi ba, sai an yi bincike ba. Ni mai zargin ne, duk da ba muna ta magana ba, gwamna ne wannan magana. Idan kun ce sai mu, idan mu kuna gan cewa mun cika magana, gwamnan ne bai sa abin da yake bai zuwa fara. Dama can cin wannan Minister for State din na dama can shi, dama can akwai alamu gaba kira tun kafin gwamna ya faɗa. Ni ina zargin shi cewa shi ne yana ɗaya daga cikin shugabannin bandits ma aka sama, saboda abubuwan da yake yi. Da gwamna ya faɗa, ko mu muna goyon bayan gwamnan Zamfara ga abin da ya faɗa, kuma mun yarda da maganar da ya faɗa. Saboda mai wannan akwai duka alamu. Ɗaya daga cikin alamun da za gaya maka shine ba zai yiwu ba Bello Turji da irin gadgets da na san suke da shi a kasa, kusan kowane guri da soja da sauran wasu ba da mana son faɗe su ma da sun jami'an tsaro ɗin nan. Duk bari in gaya maka, idan suna office din su, shugaban kasa zai tafi wani gurin, daga office su suna kallo airport a kilomita nawa ne. Suna da abubuwan na'urar da suke iya kallo ko ina inda mutum yake. Sun sai jirgin da za a iya bombing, sai dai masu maulidi aka je aka bombing, amma ba a iya bombing kamar mutanen banza.
Bari in baka dama ka sha ruwa mu dan wato dan numfasa. Idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattauna take kasancewa tare da dan siyasa Atiku Abubakar Isa, inda muke duba manyan batutuwa da suka faru a Najeriya da ke ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma ciki da wajen ƙasa. Za mu dan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan manyan muhimman batutuwa da suka faru a Najeriya da suka hada da matsaloli na tsaro da kuma ambaliyar ruwa, zaɓuka da makamantansu. Muna tattaunawa ne kuma da ɗan siyasa Atiku Abubakar Isa. A Alhaji Atiku, barkamu da dawa.
Barkanmu da.
To ga ibtila'in da ya faru a Maiduguri na ambaliyar ruwa, duk da dai ba Maidugurin kaɗai ba ne, an yi ta samun jihohi da irin wannan, amma na Maidugurin ya yi muni ƙwarai da gaske. Yanzu kuma maganar da ake cewa Kamaru tana shirin sako wani ruwa a dam ɗinta wanda za ta rage yawansa don kar ya yi mata barna a can, kuma tabbas idan ta buɗe zai gangaro ya malala a cikin Najeriya ne. Amma har kawo yanzu a kamar babu wani abin da ake ganin gwamnati ta yi yunkuri na wajen ganin ta tare wannan dam, wanda kuma in ya kwararo Allah kaɗai ya san jihohin da zai iya shafa da yawan al'umma.
Eh, abin da ya sa gwamnati ba za ta yi ba shi ne suna buƙata wannan abun ya faru domin su samu dama yin sata, su ce suna kaiwa tallafi.
Haka kake zargi?
Ba kai, wannan maganganun da muke faɗa da ni fa kasancewa fa ina sane fa cewa da kuma ina tsoron kamun Allah fa. Kai, har sallan da nake fa ni fa tsoro nake gima fa, domin dawa na so Allah ya tambaye ni ba. Sallan ma nake, kuma sallan da nake sai da na karanta sifatu salatin nabi na Muhammad Nasiruddin Albani. Ba wai da ka nake ba, ina sare insha Allah in na sallah gaban manzo Allah zai ce eh, sallah ta yi. Amma duk da haka bana so Allah ya tambaye ni, dan ka san irin cewa ba daga haka ko muke magana ba.
So suke sai abu ya faru kenan.
Kawai da suna so abin ya faru dan su samu dama yin sata. Su fa duk abin da ya faru, wa'annan mutanen fa ko da a sallah fa sai su samu dama su yi sata fa, da haka suke fa. Bari ga maka ko zulum ma abin da daga cikin abin da sun alakanta maganar nan da maganar da ka faɗa lokacin da cewa lokacin da ake zargi Jonathan shi yake wannan abin da ya sake zargi Jonathan, Saboda shi Jonathan mutumin kirki ne, amma bai da capacity.
Ba shi da gogewa da
gogewa a iya mulki. Mutane suna kuskure. Bayan gogewa, ana buƙatar wanda yake da zuciya da yake ba iya jujuya ce haka, amma wanda yake is also flexible. Idan ya gan gaskiya zai bi. Wani bai da bai za a iya jujuya ce a haka. Wani kuma akan wani abu, saboda shi rayuwar shi, in kana so ka zama shugaba na ƙwarai, ya zama cewa ko wasu abubuwan da za ka yi sacrifice in ba za ka iya yi. Wani mutane na mamaki 'yan Najeriya, idan ka ga mutum yana neman mata, yana shan giya, komi gogewanci, ba lalle ba, ba zai yi zama shugaba na ƙwarai ba. Saboda me?
No.
Idan wajen neman matan nan zai zama slack. Eh, idan aka same shi da wasu abubuwa irin wannan, zai zama slack, sai a kawo wata kyakkyawar yarinya, sai ya zama cewa sai Sai a ja hankalin shi, abin da bai kamata yi ba sai ya yi.
ja hankalinsa.
Ana buƙatar wanda yake zai iya making sacrifice, ya zama cewa kuma baya son abun duniya sosai. Wannan shine zai zama shugaba na ƙwarai. Shi Jonathan, wayannan weaknesses ne yasa ake zargin shi, amma ba dan shi yana sponsoring Boko Haram ba.
Oh, no.
Amma wayannan su sponsoring suke, wayannan sponsoring su suke.
Su
Wayannan shugabannin yanzu ɗin nan. Shi kuwa Buhari, ni kasan dai bana cikin wanda suke kaunan Buhari, amma na sha giya mutane, har rigima muke da mutane, suna cewa Buhari ya yi kaza kaza. Ce Buhari da na sani, ko sata dai zaka zo wajen Buhari, ba za ka kawo mata kada ka ce yanzu mu doki 1 trillion naira, zan baka 500 billion, za a ba Buhari ba zai yi ba.
Ba zai
Ban taba zama da Buhari ba. In kana jin mutum yana magana da takusa, kai wanda zai iya wannan sata ba zai koma Daura ba. Ba na cewa ba wai ina wanke Buhari ba shi Buhari iya matsalan shi dai kawai by the capacity na leadership.
ya san wasu sata. Shi din ma.
A yi kusan shi ba zagi ba, idan ana neman dolaye da suka yi wannan, shine shugabansu, ba zagi. Amma in dai wanda ake da gancewa wanda yake son bin ka'ida duk tun 1999, ba wanda ya kai Buhari. Shi iyaka dai bai iya mulkin ba ne. Kuma shi irin wannan mutanen da ɗin nan ne da yake gani, sai ya ga wani cewa ai wannan bai kamata ya yi irin wannan a cin amana ba, sai ya baka abu ya ƙyale ka, saboda yana ga cewa ai wannan cin amana da zaka iya yi ba. To irin wannan bai dace da shugabanci ba. Amma waɗannan su za su zauna su yi kamar da wasu 'yan majalisu suke, a je a samu DG, a ce a tura maka 1 billion, a ce wasu project ne wanda aka yi da ba a biya ba, sai a cikin 1 billion ɗin members ɗin su ko senators ɗin su doki 500 million ko 700 million, kai kuma a baka 300 million. Irin wayannan abubuwan da ake yi ɗin nan, so shi yasa kake gan cewa aka zargin Jonathan. Amma su wa'annan, barin da Zulum, ai Zulum mutumin kirki ne, amma ba sai shugaba ba ne. Duk wayannan a haba.
Ba tsayayyen
ba sai shugaba ne. Idan saye shugaba ne, ina ga wanda ɗan mutanen da suke kusa da Zulum suna ji na, ina so a gaya mishi ba bai goge a shugabanci ba. Idan inda wannan magana da zan faɗa daidai ne, maganan shine ai ya sa wani kwamiti su duba dam ɗin kafin aka samu matsala. Kwamitin da sun zo gaya mai cewa ba matsala. Kwamitin din kuma da suka ce ba matsala, sai abin aka zo aka samu matsala. Idan shugaba ne na ƙwarai, in ni ne gwamnan Borno, wannan yanzu da maganan da ake ɗin nan, zan kai su kotu ne dai, ina zargin su da duk mutanen da suka rasu ɗin nan dai yana kansu, kuma sai an kace su.
Gaba ɗayansu.
Gaba ɗayansu. Ai haka ya kamata. Amma rashin yin wannan abubuwan shi ya sa ake yin abubuwan da ake yi. Sai ka ga mutum ya yi sata, ya je wajen wani sarki, sarki ya kira wanda yake shugaba wajen, ya ce a yaron mu ne, muna nema a ɗan ɗaga. To abin da yake kashe ƙasa kenan. Idan mutum ya kashe mutum, a kashe shi, zaka ga za a dinga zaman lafiya, saboda ba wanda yake so ya mutu. To shi kuwa Zulum, idan shugaba ne na ƙwarai, mutane idan kwamitin abin da na karanta kenan, idan gaskiya ne, shi ba shugaba na ƙwarai ba ne, bai san abin da yake ba. Sai an nemo wannan members na kwamiti ɗin nan, an hukunta su don su suka kashe rayukan nan. Kar wani wanda yake ba san komai game da addini ba shi ai Allah ne ya kaddara. Eh, Allah ne ya kaddara. Idan ya je wajen Allah, wannan tsakanin shi da Allah ne. Amma nan yanzu shi da yasa aka kashe mutane ɗin nan, a tura shi wajen Allah. Haka ake yi. Wannan shi ne shugabanci na ƙwarai.
Ya je ya bayani.
Eh, saboda mai yin haka, a kashe su din, shine zai zama cewa eh, kai kana da tausayi, ka tausaya waɗanda suke da rai kenan. Rashin wannan, kaga mutum ya yi sata ko kuwa mutum bai cancanta ba, a ɗora cewa abin da ya kace kasan kenan, da yake kasan ba Barin gyama da cikin matsalolin da nake fuskanta yanzu, yariya ta za ta rubuta WAEC, ina jin tsoro. Saboda me? Duk makarantun da na sani kakkaf a jihar Kaduna gabaki da satar amsa suke. Ni kuma na tayar da su na cewa ku zo mun da F9 gabaki ɗaya wannan.
Amma dai kar ku yi.
Amma kar ku duba, kar ku yi satar amsa. Ku zo mun da F10 ku ba matsala. Sai in sake biya muku a dage da yin karatu da yin addu'a. Idan kun ci, na san cewa eh, kun iya kenan. Ni ku iya ne, ilimin nake so, ba result mai kyau ba. So tsoron da nake ji kenan, har ina so in je, zan je in gaya musu a makarantar cewa idan za ku ba da satar amsa, ku sa yarinya ta a wani gurin daban. Idan ta ci WAEC, na zo na bata kusan nawa ta faɗi, Sai na kai ku kotu.
Kuma ba ta amsa. Haka ga musu?
Haka zan je same su. Abinda nake so gaya musu, sai da na je makarantar jiya, sai ina sauri kuma da in koma gida, da na son zauna da principal din cewa ni idan ni ban hana ku satar amsa ba, dan dama haka shugabannin ƙasar suka sa muku, ko duk shugabannin barayi ne, to ku ci gaba da satar ku. Amma ni gara yariya ta zo mu da F9 guda takwas, ta samu pass ko credit guda ɗaya, sai ita ta ci cewa tana da A guda tara Amma na sata.
Ya fi a ce duka ta cinye amma na sata ne.
Ni wannan haka, wannan ka'ida ne, ba abin da ya dame da sauran mutane. Ni haka nake so. So irin wannan ga shi yasa kake gan cewa abubuwan ba zai taba gyaruwa ba. Allah ba yanda yan Najeriya suke tunani ba haka Allah yake abubuwansa ba.
Na'am, ya yake?
Eh, sai kai abu ne da gaskiya. Turawan da suke kwatanta Shige suratul Ankabut, sura mai namba 29, aya mai namba 69 kenan: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana."
Wallazina jahadu fi
So sai kun jajirce, sai ku yi ƙoƙari kuma ku yi gaskiya, za ku samu taimakon Allah. So abubuwan da yake faruwa kenan. Shi ma zurin muna kiran shi ya ji tsoron Allah. Duk wani abubuwan da ake ta ana ta yaudaran shi cewa yana ƙoƙari, da wuya ya tsira gaban Allah. Domin siran shine yadda ba zai tsira ba shi da duk wannan shugabanni nan, ko in kana neman da yake in ba dan Allah mai gafara ba ne, candidate na wutan jahannama. In ka gan shugabanni kakkab, ban cire mutum da ba, ka gan cewa yana candidate ne.
Sai dai rahaman Allah.
Sai duk da mu ma ai rahaman Allah ne muke sa rai, amma nasu ya fi hadari. Saboda me? Saboda baka da hujjar da zaka ga Allah ka hau motoci guda biyar wajen kana gwamna. Wani sakaran ma 10 yake hawa, wani wawan ma 12. Who are you? Mu muna ganin Wike bai da hankali, ashe marasa hankali masu ga suna arewa, su wanda suke kiran kansu musulmi. Muna gan shi da mashayin giya ne, amma ga kuma kun din ma ba gara shi ma akan ku, saboda shi yana aiki, ai yana dan ƙoƙari. Gara ku kuma abin da kuke yi sai ku hau motoci. Bari ya maka, wawa da mara hankali a irin wannan zamanin da mutane ba su iya ci abinci, shine zai je ko da kuɗin naka ne ma. How can you travel in the cover of over five cars? Who are you? Are we slaves? This money belongs to all of us.
Don mallakan al'ummar.
Dukkan namu ne ai mana.
To amma ka biyo wannan hanya daga Kaduna ka shigo ka dawo Abuja yau, kamar za a iya yabawa cewa hanyar nan ta fara daidaita in aka kwatanta da baya.
Ta daidaita akan me?
Tsaro.
Wani irin tsaro?
In aka kwatanta da da, ba za a ce akwai tsaro ba?
Wannan duk aikin banza ne ai. Su duba yaran su ba ne, suka ga dama za su ce su dawo ai. Duk ba yaran su ba ne, duk yaran su.
Amma yanzu dai hanyar za a iya.
Yanzu dai ba mu san dalili ba da suka ce ba su daina kama mutane ba ai. Duk yaran su ne, duk suke nan. Domin yanzu budget na defense, in ba kuskure zan yi ba, ina gani ya kusan kai 1 trillion.
1.6.
Trillion. Don me? Wannan 1.6 is an indictment on the federal government cewa su suke haddasa wannan masifun don su ci gaba da sata.
A bai kamata a sa kuɗi da yawa a gurin?
A kan za a sa? Ba za a sa wannan ba, ba ƙwaƙwalwa ne, kwakwalwan baya aiki. As president of Federal Republic of Nigeria, idan na nan a yanda basifan nan take tsaro ɗin yanzu nan, ba zan sa irin wannan kuɗin ba.
To me yasa?
Dalilin shine duk wannan kuɗin ne yana cikin dalilan da ya sa wayannan.
Oh, ba za a bari abin ya kare.
Ya kare ba. Ai abin da za a yi shine, ai kusan I give you instruction cewa kafin baka ga abubuwan zaka iya yi, in ba za ka iya yi ba, kai ma ba za ka karɓa ba. Domin ta yaya yanzu akwai commissioner of police duk inda a ƙasar na gabaki da ko yana da iyakan nashi. Idan aka kama mutum, kidnapping mutum a guri, akwai commissioner of police. Empower the police, ba military ba ne ya kamata, ba aikin sojoji ba ne. Empower the police, internal security, empower the police da sauran wasu jami'an tsaro da ya kamata da DSS nan a samu wayannan. Idan aka sa kidnapping mutane a hanyar Kaduna ne, duk commissioner of police nan ba zai koma office ba sai ya dawo da su.
And then in dai ba zai iya dawo da su ba, you have to sack him. He's not qualified, he's not fit to be there.
Ya kamata
He's being paid na abin da ake biyan shi kenan, kuma na kashe mutane. Shi ma da su ma ba su da hankali ne, dolaye ne. Akan me kana commissioner of police a guri, an kama mutane yau, an kama, kuma baka dawo da su ba, kuma ka shiga da zama? Saboda me? Spoils of office shine abin da yana ba su da kunya, ba su da hankali.
In ana kama mutane baka iya dawo da su ba, kawai sai ka ajiye.
Suka ajiye aiki. Yanzu ba zai iya zama minista ba of interior ko minister of defense. Abubuwan bala'i ne ya dinga faruwa. Ya wani Turji, wannan minister of defense da dama kai shi Matawalle ba ma mutum ƙwarai ba ne. Badaru ma shi dama dan kasuwa ne, bai san wajen ba. Dan ina gan dan a cutar da mu a arewa ne ma aka bashi ma. In ba haka ba, akan me zaka ina minister for defense, wai Turji ya yi video ya sa military uniform? Kai, ba zan iya faɗa haka ba game da chief of defense staff da army staff da sauran da nasu aikin is regimented, order suke karɓa, kuma they collect orders daga wajen minister for defense and shugaban ƙasa, dan minister for defense yake represent shugaban ƙasa. Amma ni as minister for defense ya sa wannan na gani, idan bayan sati ɗaya ba damu da shi ko da rai ko gawansa ba, na ajiye aiki.
Shi Bello Turji.
Banza, wai Bello Turji ba damu da shi ko a raye ko a mace ba, na ajiye aiki. Shi yasa da ce yaran su ne duk su ne, saboda wannan trillions ɗin dan su dinga rabawa, kuma next year kuma za su ci gaba da wannan. Su suke haddasa fitina ɗin nan domin su ci gaba da raba kuɗin nan. Saboda mai ba su da tsoron Allah, ba su da lahira ba, ba su yarda da lahira ba. Duk rabu da waye da sai idan an zo wayannan malaman kuma aka ba su nasu, sai su zo su ba gurma malama ba waran malama. Wayannan malamai na magadan Adama, ai ka zagi annaba kenan, ka ce wayannan iska ne magadan annabawa, wayannan yan duniya. Ai ba wayannan ba da gaya mu haka annabawa suka yi rayuwa. Ana buƙata ne ya zama mutum ya san abin da yake, ya zama cewa wani abun bari ka gani daga cikin mutane da za su shiga aljanna, ba mai shiga aljanna sai wanda ya yi imani da yake da takawa. Wannan qualities guda biyu in baka da su, komai aikin ka ba za ka shiga ba, komai kirkin da za ka yi a duniya ba za ka shiga ba. Takawan kuma sai da daga cikin manyan bayin Allah ya define takawa cewa al-khawf min al-jalil wal amal bi tanzil wa rida bil qalil, wanda abin da yake burge nake a cikin wannan definition kenan. Wal istidadu yawm rahil shine wa rida bil qalil, ya zama cewa ka wadatu da ɗan kaɗan abin duniya. Wayannan mutanen banza na shugabanni nan tarawa ko suke, su kuma ba su san cewa Allah na so azabtar da su da wannan satan ne. Shi yasa dukkan su gabaki da ban cire maka mutum da ba, ba wanda yake da irin yayaye da yayan da Allah ya yi mana, wanda suke yi mana biyayya da gaske, wanda ni a gida ban san wani sarkin da ya kai ni ba duk kakkaf Najeriya, wanda zai iya magana in na yi magana kamar Allah ne ya saukar da aya.
Kowa zai bi.
Kowa zai bi da matata. Iyaka ma akan kuskure ma sai dai ga tana kuka, sai dai da ce a yi haƙuri. To wannan sarautan da nake, babu ko sarki musulmi bai kai ni sarauta ba.
A cikin gidanka?
A cikin gidana. Wannan shine sarauta na ƙwarai.
Shi kuma duk ƙasa ne.
A ba duk ƙasa bane, shi da bai ya faɗa a gada ya isa. Maganan ya isa.
Ai ba san ka san gidansa.
Bai na zai iya faɗa irin wayannan saboda na tabbata ban sani ba ma akwai abubuwan da yake zaka iya gane duk wanda baya yin ba zai yi abin da Allah ya dora mai ba, Allah kuma zai ya sa wasu wanda ba su kai ba sai su nuna mai yasa a ido.
Eh, ma'ana an san
Ga baki su ka je ka tambaya su daga cikin su wanda suke ji na, ai sun sani, ko a matansu ko a yayansu. Yawanci yayansu masu can kogen ne, sai su wannan brigadier general ɗin nan, wannan na NDLEA ne ya dinga damu, yana ɓata mana lokaci, ya sa wasu yara suna ɓata mana lokaci a hanya, wai suna duba wiwi. Wannan da masu sata da masu saye wiwi duba 'ya'yan ku ba ne, ku da baku da kuke da yayan iska masu can cocaine nan. Yanzu kan ake cocaine ba masanta ba. Ran nan na shiga wani guri mai kyau, ana shan wani abu, aka sa shine wannan abu, sai na je nan da color na je na describe na sha ko wasu yara da gurin da na shiga ga abin da suke, sai aka ce wannan kai kamar cocaine ne. Shi to haba zone 4 wani gurin ne na shiga dai na A nan Abuja.
A nan Abuja.
Ni ce kamar da ni ba san ta ba, kuma sun ɗauki wani abu suna sha dogo haka. Na je na da describe, aka ce ko wani shisha ne wasa mai shisha.
Eh, shisha ne.
Eh, ana sha. Na ce to daga wani yaran sai dai jikin su yana da kyau gabaki dan su, na ga Manya ne.
Yayan manya ne.
Sai wannan to aka yayan su kusan gabaki da yan iska ne, saboda me? Sun cuci ƙasa, sai Allah yake dealing da su. Su suka fi mu wahala, ai su suka fi mu wahala.
A haka?
Sosai mana, su suka fi mu wahala, ba kwanci hankali.
Wani zai fita yanzu sai matarsa ta zage shi. Mu kuwa muka yi magana sai ka ga an shiru sit, sai a bi umarni. Mu muke da sarauta na gaskiya, ba su ba.
Ku talakawa ko
Ai ba ma talaka ba ne, dan ni bana ga kan na talaka, ni ba talaka ba ne, saboda abincin da nake so, wa rida bil qalil. Iya tuwo ne aka dumama mun da safe nan na ci kuma na koshi. Ba abin da Dangote ya fi ni, ya ci abinci, ni ma na ci abinci. In na ga dama yanzu kuma, in na ga dama in hada da garau garo, ya ci na ci, amma na fi shi kwanci hankali, shi kuma bai da kwanci hankali. Duk ko a nan yanzu ana gama program ɗin nan, in da sa hannu na san kwanta a nan, ba abin da ya dame ni, kwanci hankali ko sai.
Ka yi barci lafiya.
Lafiya lau. Shi fa yana iya yi ko lissafi kuɗin ma da ya daura kansu, wannan bala'i ba ya isa ya ice shi yayi.
To Allah ya kyauta. Mun so mu ci gaba fiye da haka, amma saboda ƙarancin lokaci za mu dasa aya a nan. Muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu. To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu Atiku Abubakar Isa, gogaggen dan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, inda muka duba wannan batu na manyan al'amura da suka faru a ƙasa wanda kuma suke ci gaba da jan hankalin al'ummar Najeriya. To a madadinsa da kuma Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku. A madadinsu duka, ni Umar M Gombe da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu haɗu a mako na gobe ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.